Saboda haka ki ɗau 30 ki ajiye min 20.
To kai ga matsalarka.
To kin bani dama in gaya miki abin da yake.
Wai ke ba yaba min kike yi ba, na ga kin yi tagumi.
Wato ai wannan magana da kake faɗa.
Mai gida 50 fa kace.
To kai yanzu da a cikin damuna ma na zo.
Aboki.
Ni kaina yanzu yunƙurin da nake ta yi.
Eh.
Damuwa ta in har ya riga ya sani, na san zai amince.
Eh.
Da abokinsa ne.
Baban ko?
Eh.
To ai abu ne mai sauƙi.
In har ya amince.
Eh.
To ni ka gani ba ni da wata matsala.
Gaskiya ne.
Wallahi ba ni da wata matsala sai da na damu.
Gaskiya ne. Me faru? Ok, to. Assalamu alaikum. Baba, san da wuta. San da wuta baba. Ina wuni? An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Ya lafiya?
Alhamdulillah.
Ya jama'a ko?
Alhamdulillah.
Ya ayyukan naku?
Alhamdulillah.
To madalla, ya baban naku lafiya ko?
Wallahi lafiya ƙalau.
To madalla, madalla ɗan liti.
Baba, dama akwai magana da nake so mu yi da kai.
To Allah sarki.
Abin da yake faruwa shine baba, dama Audu ne ya ga yarinyar da take zaune a gidan Malam Gali. Shine to.
Kai dakata, ina zuwa. Tsaya tukun. Ai yaran guda biyu ne a gidan. To wace daga ciki tukuna?
Jummai baba.
Jummai?
Jummai.
Jummai ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya ne. Ba da ran Da raina dai wallahi ba zai aure ba.
Jummai, Jummai baba.
In ce ma dai shashashan banza ba wani ba. Yarinyar da ba ta da asali, ba ta da tushe.
Me yasa kake son cusa kan?
Malam, ka fito ne? Malam, tun a ɗaki nake maka magana kake ɗauke min kai. Malam, na gaji da yarinyar a cikin gidan, ba na son ganin ta. Na ce maka ba na son ganin ta, ka ɗauke min yarinyar a cikin gidan nan. Na menene?
Ke sau da yawa in dai abu menene ya fi kina damun kanki tafi a rayuwa. Na ɗauki miki kai garin ya me kike mini? Amma kuma ke kullum zance yarinyar ke.
Abin da ke son faɗa? To ba na son ganin yarinyar a cikin gidan nan.
Da ta miki me? Gaya mun wa ɗaya tar ta miki. Tana miki me yarinyar nan? Kamar sauraka me haka ne? Me ta miki? Gaya mun wa ɗaya tak.
Zancen kake so. To. A tun na ce ba na son ganin ta na zo ka kat.
Mutum ka bar shi.
Ok. Zancen nake ji da mu a gari.
Ta me?
Ana cewa kai kai cikin, ashe ko kai kai cikin.
Mai hankali ke gane.
Kiyaye kanki da wannan magana. Ki kiyaye kanki da wannan magana. Yanzu ke in kike wani wannan ke ba ke ba ke far miki ba. Ke ke ma da baki ki. To abin da ga miki. Kin ga maganar Jummai? In kin so da arziki ki ɗauke ta a hankali, amma idan kika ɗauka da zafi za ta miki zafin wallahi. Ni a gona na maganar babba ce.
To in baka malam, me zaka nace ya sai ta zo a cikin gidan nan ne? Me zaka nace? In ba na haka din ba ne ne.
Haka ne. To albishirinki.
Goro.
Ke sai nake ba labari na. Ni ba kawai sa ba ne ba. Ni a gidana ba ta sono ba ne dan ga miki gaskiya. Yana sara sai da shida. In baki bar halinki ba to za ki ga sakamakon sa wallahi.
Me zai faru sai me?
Ya zai turo ko?
Ba abin da zai turo wallahi. Ka je ka zaka zo ka same ni wallahi musiba zo ka fara ita. Wallahi sai ta fita. Tunda ba gidan ubanta ba ne. Haka ake yi. Ka zo ka dafa rabi a cikin gida. Duk ta miki da zo ƙwarya budurwa kaman wannan. Je ka dawo. Bari shi ɗakin zai karasa sharar kada gadan nan.
Bashi ai da tabbas ɗan uwana.
Bismillah Allah.
Wannan abin ruwan ma ku sha. Kai ba za ka zo ka ci ba, kai ma ka zo ka sha mana. Ki zo ki sha. Ta zo ki zo ki sha.
Umma, ashe kina nan?
Ka fito?
Na fito. Ashe kina nan kina ba dabbobi abu. Na kwana?
Lafiya kalau.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Na shirya zan fita ne, na ce bari in zo in gaishe ki, zan je in ɗan gagari.
To,
Zaman duniya.
Wai me yake tafiya ne?
Na'am, dangane da me?
Maganar jar abokin baban mahaifinka.
Zaman duniya.
Ka sunkuyar da kai. Ka mun magana fa, ni fa mahaifiyarka ce fa.
Duk dai abin da kika ji Umma haka ne.
To, Allah ya tabbatar da alheri. Abin da nake so, idan ka fita, ka turo min ita, ina son ganin ta.
To shikenan Umma. Zan yi iya ƙoƙari na an gana hakan insha Allah. Na gode. Zan shiga, zan je a hanto insha Allah sai mun dawo.
Yawwa. Alhamdulillah.
Zaman duniya.
Salamu alaikum.
Mai gida! Mai gida, me ya faru? Me ya faru?
Ki gama shegantakarki, za mu haɗu da ke. Kin kyauta. Wallahi na ce kin kyauta. Kin kyauta ya halak. In siyi abincin da kuɗi na ki zo duk ki baza a tsakar gida kina zuban min da kayan abinci. Haka kike min dama? Kin san zafin nema ko kike min irin wannan abun? Kin sani? In sha wahala in je in samo kuma ki zo kina zuban min a tsakar gida saboda ba ki da asara. Ramatu, wallahi ba ki da asara. Kuma wallahi wannan abin da kika yi min a bakacin abincinki na gobe.
Abinci na na gobe.
Ki rufe min baki kawai. Na ga abin da kike min. Wallahi na ga abin da kike min.
Zaman duniya. Zaman duniya, zaman duniya. Ba shi ai da tabbas ɗan uwana, yau kai gobe wanin ka za shi zauna. Mai yasa kake son cusa kanka? Mutum ka bar shi kai dai karka
Kai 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 kai. Iye? Dan tabbijan lallai kuwa a shi kina mutunci, ki kwanta kina bacci ga aiki kaca kaca. Ta tashi wanke kwanukan nan, tashi wanke kwanuka, ki zo kwanta kina bacci. Tabbijan eh zaki mana daure miki gindi. Tsuguna nan, tsuguna nan, wanke kwanukan nan.
Menene kuma ile faru?
Kenga kengal da ke. Haba malam. Duba gani ma malam. Duba gani yarinyar nan. Tun samu ta tana bacci ashe ga wanke ban ɗaki gida sai zari yake yi, ga wanke wanke gida kaca kaca tana kwa tana bacci.
To kuma sai me? Wannan shi ka sanin gidan yanzu wanke wanke wanke.
Oh, da abin da ake faɗa shako ya tabbata gaske ne ko ashe. Wallahi tallahi sai ta aikin nan malam. Da mu kakke da mata gindi. Take mata gana a cikin gidan nan. Kamar wani ya tana bacci a ɗaki.
Ke Jimmai, me kike mata? Ga ya min me kike mata? Yanzu shi garin yarinyar nan kamar fara ta daga sama kullum sai ki miki.
Bata faɗo ba, haifarta aka yi.
Bakon munafiki ba na mutum ɗaya ba ne, ko ka yi gayyatarsa wata rana za ka gane.
Ko ba na nan, ko ba na gidan na dawo. Umbuwa na ta miki ya gaya mu. Zan ki da bashi.
Za ta fito. Ta shiga za ta fito ne. Ai za ka fita kawai mu da ita a gidan ko?
Makara gidan ba a fita zan yanzu. Nemo makara. Inda halci ka shiga tan.
In ba kisa ko za a sha na jaki. Wallahi za a sha na jaki ba kisa za a sha na jaki. Saki fito, fito. Ɗaura miki gindi. Fito, shiga ɗaki fita.
Wasan kwaikwayon da muka daɗe muna sanar da ku cewar za mu kawo muku a wannan tasha. Zaman Duniya.
Ko fita yanzu na fara.
Zaman
Wai dama akan wannan abun ne kake ta ɓaɓatu a gari?
Oke, zancen nake ji da mu a gari ana caka kai cikin, ashe ko kai kai ciki.
Namiji dangin ajali.
Take mu gani in ka isa ka take take.
Ban baki labari.
Duk yadda za ku yi, ni na fi ƙarfin ku wallahi.
Wannan masifa da bala'in da arba da ita.
Haka kurin ba gaira ba dalili a ɗauko kwai tara tsina na.
In sha wahala in je in kamo, kuma ki zo kina zuban mun a tsakar gida.
La ga baban su Audu.
Maganan Jummai.
In tarar da mutane suna jiran mu, ashe bai je ya buɗe gareji ba.
To bace da ke eh.
Duk inda za ka je ka samu kuɗi, ka je ka samu kuɗi.
Idan an yi auren nan, Allah ya tsina, ba za a yi wannan auren ba.
Kawai ka dinga tura yarka gurin ɗana.
Da.
To a yanzu haka za mu fara kawo muku shirin a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare, da kuma ranar Alhamis da misalin ƙarfe 6 na yamma, sai kuma ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na safe. Zaman Duniya.
Ba za ta yiwu ba. Wallahi ba za ta yi, bari in je gidan. Akan menene to? Ni wallahi ba dai da ni ba a nan dai tukuna. Haka kurum ba kina ina ne? Kina ina? Fito, fito, ba za ta yiwu ba wallahi. Ba za ta yiwu ba. Akan menene to? Eh? Haka kurum ba gaira ba dalili a ɗauko kwai tara tsina na a kamun gidana, wallahi ba da ni ba dai. Haka kur wai yaron nan fa daga an ga ya je binni ya yi karatu, shikenan an zo za a makala masa wannan yan tsintuwa. Yan tsintuwa ba yadda aka tsince ta a bola, aka tsince ta a kwali kamar gesha. Eh, aka tsince ta a gefen kwata, yan tsintuwar wallahi ɗana ba zai yan tsintuwa ba. Allah ya kiyaye, Allah ya sauwaƙe. Akan me?
Dakata ka ji. Wai dama akan wannan abun ne kake ta ɓaɓatu a gari? A makwabta ga baki ɗaya suna jin mu?
Eh, ba za a yi ba.
Akan wannan abun?
Sosai.
To in Allah ya yarda, tun da dai ɗana yana son ta ko? Ni ko ina son abun da ɗana yake so. In Allah ya yarda aure an yi an gama. An yi an gama. Wai shin ma da kake ta faɗa me za ka yi mana ɗoyiniya a kai? Tunda komai a gidan nan fa mu muke yi maka. Ba abun da kake da shi in ban da wannan agwagin. Agwagin ma ni nake ɗaukan ɗawainiyansu. Kuma komai a gidanmu ake maka. Ka zauna kana ta wani irin ihu, makwabta kullum suna jina da kai. To fa ni fa ya ishe ni. Wannan abun ya ishe ni. Kuma in Allah ya yarda aure an yi an gama. Ni ka gama tafiyata.
To, wato abin da kike nufi rigar nan ma daga gidanku aka kamo. Dan abincin da kike ci daga can ake kamo. Saboda haka ba ni da yadda zan yi. Dole ne a yi ko? To, ba zan shigo ɗakin ba ma to. Na fasa, ba zan shiga gidan ba ma.
Wa alaikum assalam. Jummai. Abin da nace dama ki zo. Abin da kike gani kunnen ki kuma yake ji a gidan nan. Ki yi haƙuri. Rayuwar duniya haka take. Ɗan adam duk inda samu kansa, haƙuri shine magani. Ke ma aiki kamar kowa. Zaman ki a gidan nan, duk bala'in ake gallaza miki, ki yi haƙuri. Ni dai nan gidan gidana ne. Ita ma zama na take, duk amurta miki tana ƙarshe na, kuma ina kala abin da take miki. Ki ci gaba da haƙuri, ki jure, kar ki mai da martani ko zagi ko duka. Ki yi haƙuri, insha Allah ina miki albishir. Rayuwa irin wannan, in dai mutum ya ci jarabawa, Allah ya jarabe shi ya haƙura, to in Allah ya so ya da a gaba zai ga alheri. Ina gaya miki, in Allah ya so ya da za ki ga alheri a gaban ki. Ba komai, ki haƙuri, ba komai, Allah maki albarka.
Zaman duniya.
Allah mun tuba, rayuwa yadda ka ɗauke ta ba haka za ka same ta ba. In ka ɗauka da sauƙi ka samu da sauƙi. In
Zaman duniya. Zaman duniya.
Fita. Jaki wanke kwana jaki ka gane mana mutunci ke kenan kullum bacci kullum bacci kai mun malalaciyar banza malalaciyar wofi ke ɗauki kina kwanci kina bacci ashe ni ba sani ba anya ko ba kai ta asibiti a duba mu yarinyar nan ba kullum kina kwanci a ɗaki wallahi bai da ke ba.
Saboda malam ka ɗaura miki gindi, ba ki da aiki sai bacci. Fita da ki kayan ki wanke musu tas. Maza fita. Ka ki fita mu je. Mu je ki wanke mu. Wuce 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 wala ko ta narke na da ki banza.
Mai gida, wai magana nake ta maka tun ɗazu a ɗaki, kayi banza da ni.
To, kin ce za ki je gidan suna, na ce miki bani da kuɗi. Shine na ce in za ki tafi gidan sunan nan, ko ki tafi a ƙafa ko ki zaman ki a gida, ba lalle ba dole. Amma dan me za ki ce sai na cire kuɗi na baki kuɗin a daidaita sahu? Ba ni da shi.
To yanzu kai mai gida so kake in tafi a ƙafa, ina matarka?
To ki tafi mana. Dan kin tafi gidan sunan a ƙafa menene? Ko na ce miki lalle sai kin je gidan suna yau? Kin gaya min za ki je suna, na ce to ba komai. Na san ƴan uwarki ce, ba zan hana ki ba, amma ba zan ba da kuɗin mota ba, ban da shi. Kuma amma yanzu sai an manta tsiye ma zan fita aikin, sai an zo an tattare ni, gashi na makara. Ramatu?
Shikenan, zan tafi a ƙasa.
Za ki je ko ba za ki je ba? Ina zuwa. Kina ina? Tunda za ki je gidan sunan nan, ki ciko min wannan ledar da abinci ki taho min da shi.
Haba mai gida. Haba mai gida, yanzu da leda zan shiga gidan suna?
Bakon waje kika je, ba gidan ƴan uwarki ba ce? Ke mai isa duk baki da basirar da za ki yi yadda za a samu a tsira ne ne. Yanzu me ya laifi dan kin je? Mata nawa ne suke zuwa su ɗebo abinci a gidan sunan nan ne? Balantana ke fa akwai dangin iya, akwai na baba fa. Kina da halaka da mai haihuwan nan. Dan kin samo abinci kin kawo, an zo mun zauna mun ci da ke, menene a ciki? In ba za ki je ba, gwara ki gaya mu. A can za ki kwana ko kuma yau za ki dawo tukun? Ki gayan gaskiya, in a can za ki kwana kin ga abinci na ya huta.
A'a, yau zan dawo mai gida.
To ki ci min leda, ki haɗo da sinasir da waina, in an yi dafa duka ke ko dambu ya samu ki haɗo duk ki taho da shi. Ya ishe mu mu ci da safe, mu ci da daddare. Kin ji ko? Kin ji? Ana gaya miki kina abin nan, sai na dawo.
Ga kaɗan daga cikin shiri na gaba a cikin shirin Zaman Duniya.
Na san gidansu, shi bai san nan gidan ba.
Ni fa ɗaya na sani.
Sosai wallahi.
Na rufe ido, kin ga da ni haka? Gaskiya ba na jin daɗi. Wallahi ka daina mun abin da kake mun, kana ji na ko?